Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Yawwa, masu kallon mu da sauraron mu a wannan tasha Africa TV 3, muna muku barka da zuwa wannan rana ta 23 ga watan Ramadan a wannan shiri namu da muke yi a harkar lafiya da shawarwari. Muna magana akan hawan jini, menene yake kawo shi da kuma sanadin da suke sa jini ya hau wanda ba dawwama yake ba, ba za a iya kiran ciwon hawan jini ba. To mun yi maganan wannan cewa duk wani abu na tsoro da ɓacin rai da watakila shiga wani matsatsi yana sa jini ya hau, ya hana bacci da sauransu. To wannan ba hawan jini ba ne, sai dai dama in mutum yana da hawan jinin shi. Kuma shi ciwon hawan jini a ƙa'idarsa gado ake yi. Idan mutum yana da hawan jini zai kasance cewa watakila wani babansa na da shi, ko mahaifiya tana da shi, ko kaka ko kakan kaka, haka za a yi ta tafiya, ko watakila dai an dai gado ta wani ɓangare. Sannan kuma yanayin rayuwar yau da gobe sai ya fito da shi, sai ya tsaya, sai ya zama na cewa yana nan ya yi tasiri. Kuma abin da yake sawa shine kwaramniyar yau da gobe sai ta fito da shi, shine ciwon hawan jini. To idan mutum yana da shi wannan ciwo na hawan jini, abin da ake buƙata shine a kula da shi a abin nan, saboda ba shi da wani alama. Yanzu ka je kasuwa misali ka ɗauki mutum 10 ka ce a zo a gwada musu hawan jinin su yau, a gwada gobe, a gwada jibi. A cikin 10n nan in ba an yi sa'a ta gaske ba sai a samu kamar mutum takwas jinin su ya hau ba su ma sani ba. So shi yasa wani lokaci ana zaune kawai sai ga wani an yi sallah da shi ta isha'i, gari ya waye sai a ce ai ya rasu cikin dare. Saboda dama ana nan borderline, kamar mota ce tayan ta siɗe ta kusa bindiga, amma ana ta tafiya. Ana cikin tafiya sai a ji kawai dam ta fashe da sauransu. To shi ma hawan jini haka yake, akwai shi yana nan ba a san da shi ba, ba a duba, ko da yake yana ba da alama, amma yawanci sai mu zo alamar sai mu riƙa ba ta wata ma'ana ta daban, ko a ce ulcer, ko a ce ai gashi kaza kaza, ko dai wani abu. To kaga irin wannan duk shine yake kawo irin matsala, sai ya zama na cewa ga ciwo amma ba a yi maganin ciwo ba har ya zo ya zama matsala. To shine idan mutum ya zama yana da wannan, ba shi da wata alama gaskiya. To kuma ciwon da yake ba shi da alama shi yana da haɗari gaske. Shi yasa a turancin likita muke kiran shi silent enemy. Ba wani abu da yake amma zai zo ya kawo matsala wacce take gagaruma daga baya. Yana kawo matsala ta ƙwaƙwalwa, a samu shan inna, yana iya kawo matsala cewa zuciya ta kasa aiki, mutum ya ta numfarfashi ko ya yi motsi daga nan zuwa bayi misali, daga ɗakinsa in ya tashi zai shiga bayi sai ya yi ta numfarfashi sai ya huta. In ya yi tafiya yake a ƙasa, da ya tafiya kamun ya je masallaci sai ya huta sau biyu ko sau uku. Sannan tsayuwan sallah ma sai da gaske, sai an tsaya wani lokacin sai dai a yi sallah a zaune, saboda shi ma ai sallah ita kanta exercise ce wadda tana buƙatar ƙarfi da kuma lafiyar jiki kafin mutum ya iya yin ta gaba ɗaya a tsaye yadda aka shar'anta ta. To sannan kuma zai iya lalata ƙoda. Kamar yadda muke magana, ita ma ƙoda matsalarta ba ta nuna alamun ciwo sai ta je ƙarshe. Matsalar ƙoda kenan ita kuma ita ma. Sau da yawa mutum zai je asibiti zai tafi da ƙafarsa, sai kawai a ce mishi ai an duba ƙodarsa an lura ƙoda ta lalace, sai an je wata ƙasa an canza masa ƙoda in akwai wanda zai bashi. In ba wanda zai bashi kuma sai ya dawwama a wankin ƙoda duk sati yayi sau uku ko sau biyu ana biyan kuɗi a ci gaba. Kuma tunda datti ake fitarwa, kuma in dai akwai rayuwa rai na nan, shi datti ba zai daina taruwa ba. So sai ga cewa an dawwama kullum ana ta wankin ƙoda, a wanke yau, a wanke gobe, kullum sai an wanke, ko kuma a duk sati a yi sau biyu ko sau uku. To wannan shine matsalar hawan jini da kuma har ciwon suga ma. Ciwon suga na da wannan matsalar shi ma. So shi yasa dole, dole ne a riƙa lura da su, ana bincika in akwai a ɗauki mataki. Idan mutum ya ɗauki mataki ya kare su, sai ga ai rayuwa shekara da shekaru ma ba wanda ya san da wannan, ba wanda ya san komai. To so sai mu kawo muhallin shahid ɗinmu. Muhallin shahid shine mu yi magana hawan jini. To mun ce tashin hankali yana sa jini ya hau amma ba dawwama yake yi ba. To idan ya zama na mutum yana da ciwo na hawan jini, sai ya zama na cewa ya sami, yana ciwon hawan jini, sai aka zo azumi. Idan watan azumi ya zo, ai kowa haƙura yake ya bar Allah komai. Saboda haka ba maganar tashin hankali, kwantar da hankali ake yi. To kwanciyar hankalin azumi da haƙuri da kuma horo Da ake yi da cewa kowa addini za a ji wa'azi, za a ji tafsiri, za a yi wane ne, to kowa kuma sai haƙura ya ba al'amarin duka hannun Allah. To sai ka lura ka ga cewa duk waɗannan abubuwan da suke sa jinin ya hau ya zama yayi tsanani duk sai su tafi. To sai ga cewa idan mutum da yana shan maganin hawan jini misali kala ɗaya ko kala biyu, sai ya zama na cewa sai ma an rage ƙarfinsa. Saboda ai dama wani lokacin saboda yanayin yau da gobe ne yake sa jinin ya ƙi sauka ya hau. So ko da mutum yana da hawan jini, idan watan azumi ya zo, kyautar san da muke yi shine buƙatarsa na magunguna yakan ragu, wanda sai an yi da gaske, in ba haka ba jinin kuma zai sauko. An nuna mana lokaci yayi, sai mu dakata a nan. Insha Allah gobe za mu ɗora inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.